Akwai hadisul qudusi wanda Abu Hurairah ya rawaito, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, salasatun ana khasmuhum yawmal qiyamah. Akwai mutane uku da ni za su yi gardama, da ni za su yi rigima a filin hisabi. Ni ne abokin jayayyarsu a filin hisabi. Idan ka ce to lafazin na annabi ne, kaga kenan annabi ke cewa Allah ya ce ni zan yi husuma da su. Yaushe za a ce Allah bai faɗa ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan? Riwaya ta al-Imam Ibn Abu Dawud ta hadisin Abdullah bin Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah maɗaukaki ya ce, salatu la tuqbal minhum salatu. Akwai mutane guda uku waɗanda ba za a karɓi sallar su ba. Akwai mutane guda uku waɗanda ba a karɓar sallar su. Farajulun u'ta bi, mutum ne ya rantse da ni, a dalilin rantsuwansa aka bashi abin da yake buƙata. Sun magadar, sannan ya bijire ya saba ma wannan rantsuwa da ita. Sai da ya rantse da ni, a dalilin rantsuwan aka bashi abin da yake nema. Na rantse da Allah kaza, sai aka bashi, amma sai ya saba ma wannan rantsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukaki ya ce la tuqbalu minhu salat, ba za a karɓi sallar shi ba. Ka rantse da Allah sannan ka bijire ma abin da kai rantsuwa. Sannan wa rajulun ba hurran fa akala samana, da mutumin da ya sayar da wani mai yanci ya cinye kuɗinsa. Mutum ne ya sayar da mai yanci ya cinye kuɗinsa, ya za a yi haka ya faru? Al-imam al-Khattabi sharh sunan Abi Dawud ya ce abin da ake nufi yana zuwa da ma'ana kashi biyu: an ya afika summa yaktum zalika aw yajhada. Misali, mutum da yana da bawa sai ce na yanta ka, kaga tun da ya yanta shi bawan ya samu yanci, amma sai daga baya sai ce a shi bai yanta shi ba. To ai yanci sau ɗaya ake samu, tun da ka ce ka yanta shi tun a wancan lokaci ya zama mai yanci, yanzu da ka musanta kana bautar da mai yanci ne. Kaga fasara ta biyu. Yace wa sani an yastaqdimahu kurhan ba'da al-isti, bayan ya riga ya yanta shi sai ya tilasta shi ya ci gaba da yi masa bauta. Wanda shine fasara ta biyu. Duk mutumin da zai yanta bawa ya yi gardaman ya yanta shi, ya zauna yana bautar da shi, to babu shakka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukaki ya ce bai karɓar sallar shi. Wa rajulun ista'jara ajiran fastawfa minhu wa lam yu'tihi ajrahu, da kuma mutumin da ya saka lebura ya yi masa aiki, lebura ya masa aiki, sai da ya gama masa aiki sai ya biya shi. Ya sa a yi masa aiki, an yi aiki amma sai ya biya. Sai yana sahihul Bukhari kitabul ijara babu ismi man mana'a ajra al-ajiri, hadisi na 2150, da kitabul buyu babu ismi man ba'a hurran, hadisi na 2114. Ka saka mutum ya maka aiki ya gama sai ka biyan sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a karɓar sallarka. Wannan yana tare da halaye ne na mutane wanda a zamanin yanzu mutane ke ganin ba komi ba ne. Saboda haka manzo Allah ke tsawatar mana, yana tsawatar mana kafin ma ka saka lebura ya maka aiki, yi tanadin kuɗin ladan aikinsa. Yaci tanadi yana gamawa ka baki da ake cewa wai kafin zufansa ya bushe. Wannan shi ne gaskiya, domin in ka ƙyale baka biya shi ba bayan ya gama maka aiki, to daga wannan lokaci sallar ka ba a karɓa, yadda hadisin manzon Allah ya nuna. Allah ya kare mu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم.